Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Najmat Abi, mallakar Hajar El Sadiq. Kairat ko har gidan ta je don ta ci uban sa'a, mai gadi ya hana ta shiga saboda bin umarnin ogan shi. Washe gari tun da safe, daman tun da dare Abba yi musu bikin, an gama komai da cike-cike. Ƙarfe 6 jirgin su ya ɗaga Indiya. Daga Abba sai Najib da Umma da har lokacin take kamar matacciya kaɗai suka tafi. Da safiyar aka sallami Fina, gidan Anta Amarya saka wuce kai tsaye don ita take kula da ita har lokacin. Fina kuka take da jera wasu a Allah ya isa. Cikin ikon Allah jirgin su ya sauka lafiya. Suna isa suka kira Junaid ɗin da aka haɗa su da shi, shi ya zo da kanshi ya tarbe su. Kai tsaye asibitin suka nufa. Bayan security sun gama tantance su aka bar su suka shiga, wanda Junaid ne ya yi musu jagora aka ba su ɗakin marasa lafiya. Sannu Junaid ya yi musu tare da cewa bari na je na yi mata magana, yau insha Allah za ta fara duba ta. Godiya sosai suka yi mishi. Bai yi minti 10 da fita ba sai gashi ya dawo ya ce ga ta nan zuwa. Bai rufe baki ba suka ji ƙaran buɗe ƙofa. Duka hankalinsu ga ƙofar suka maida, musamman Najib da yake jin tsananin faɗuwar gaba. Shigowa ce sanye take cikin farar lab coat, ta yafa ƙaramin baƙin gyale, idanun ta sanye da farin glass da yi bala'in mata kyau ya fito mata da maganinta. Ni kaina da ƙyar na iya gane ta saboda tsananin kyau da canzawa da ta yi. A matuƙar firgici Najib ya miƙe sakamakon arba da wacce ko a mafarki bai yi tunanin ganin ta ba. Nuna ta da yatsa ya fara tare da cewa Najimat Abi. Najimat ko nuna alamun ma bata san shi ba ta yi, duk da mamaki da al'ajabin ganin su da ta yi. Cikin tafiyar ta ta ƙasaita da ɗaukar hankali ta ƙarasa shigowa. Shi kanshi Abba ya yi mamakin ganin Najimat a matsayin babbar likitar da aka yi musu bayani, don ko da wasa ba wanda ya taɓa sanar da shi. Najib sankarewa yayi a wajen kamar wani mara laka. Har ƙasa Najimat ta durƙusa ta gaishe da Abba, ya amsa mata cikin faran-faran tare da cewa Najimat, kar dai ki ce ke ce daktan da aka yi mana bayani, yaushe kika ƙarasa karatun ne? Murmushi ta yi ta ce i Abba, tun last year. Wow, kai amma na yi farin ciki, Allah ya sanya wa al'amuranki albarka. Ina amaryar tawa da abokina twins yake nufi? Murmushi ta yi ta ce suna makaranta Abba. Masha Allah, Allah ya yi musu albarka baki ɗaya. Amin Abba. Wa kuka kawo ne? Mara lafiya. Murmushin takaici Abba yi nan yayi mata bayani dan bai ga abin da zai ɓoye mata ba. Sosai Najima ta yi mamakin al'amarin nan, lallai Sa'adatu nan tsinanniya ce, ta rasa wadda za ta nema sai kanwar mijinta. Sosai ta tausaya musu duk da abin da Umma ta dinga yi mata, amma hakan bai hana ta jin tausayinta ba. Sosai ta nuna wa Abba rashin jin daɗinta tare da yi musu alƙawarin insha Allah za ta ba wa Umma kulawa sosai, za ta warke cikin hukuncin Allah. Godiya sosai Abba yi mata. Najib ko ya zama kamar wani gunki, kallonta kawai yake, ya kasa ko da ifta ido daga kallonta har ta gama maganganunta. Sosai yayi mamakin me Najmat ɗin take nufi da shi, ganin yadda take mishi kamar ma bata san shi ba. A zuciyar shi ya ce lallai akwai sake, ga alamu yarinyar nan ta ƙaro wulaƙanci. To wai ma karatun meye Abba yake magana ta yi na zama cikakkiyar likita haka ba tare da izinin mijinta ba? Ko dai sun manta da aure na a kanta? Aka yi ta sake-saken shi a cikin zuciyar shi. Najmat ko cikin zuciyarta ita kaɗai ta san abin da take ji game da Najib ɗin. Tunda ta zauna take satar kallon shi ta wutsiyar ido. Sosai ya ƙara yi mata kyau duk da tashin hankali ƙarar da take gani a idanun shi. Tun daga ranar Najima ta fara duba Umma sosai, take ba ta taimakon na musamman. Tun daga ranar Umma ta fara samun sauƙi don bugawar zuciyarta ya fara daidaita. Duka yadda Najib yake son keɓewa da Najimat don yayi magana da ita, ta toshe hanyoyin, bata yarda ko fuska ta bashi ba. Najib ko hakan ba ƙaramin ƙona mishi rai yake ba. Kullum daga gidan su Najimat ake kawo musu abinci, gashi duk wani magani da kuɗin da ake buƙata Najimat ta yi komai, bata yarda ko sisi sun kashe ba. Sosai abban su Najib yake sanya mata albarka don har zuciyar shi tamkar ya yake jinta, saboda yarinyar akwai hankali da nutsuwa ga girmama na gaba da ita. Abban su Amira ma da ya samu labarin abin da ya faru, da fushi yayi ya ce ba zai je duba Umma ba, duk ita ta ja fitinar. Da ƙyar dai Umma ta lallaɓa shi suka je suka duba Umma. Bangaren Sa'adatu sai da ta kwana ta yi ni a sume, ko da ta farka ta sha kuka don duk yanda ta so ta miƙe kasawa ta ko zama ta kasa yi, sai dai a rubda ciki saboda tsananin azabar da gabanta ke mata. Gashi wajen ya kumbura ya sha ruwa. Ta sha kuka, ihu kawai take a kawo Kuma ta ɗauke za ta mutu, amma ba wanda ya san tana yi. Ta ƙyar ta ja cikinta, ta janyo wayarta tana kuka, ta lalubo nambar Asiya, ta kira ta tana kuka, ta ce, "Mama, ki taimake ni, ina cikin wani hali, za ki iya rasa ni. Ya kulle ni a ɗaki, ki maza ki zo ki taimaka min." Asiya da ita ma tana cikin wani hali, don yau dangin mijinta suka zo mota guda, bata san yadda aka yi suka samu labarin inda suke ba, nan suka zo suka yi mata dukan tsiya, da ƙyar makwabta suka ƙwace ta, nan suka sanya mijin ya yi mata saki uku. Ba a yi awa da gama kes ɗin nan ba kuma Sa'adatu ta kira ta tana kuka, ta ce, "Subhanallahi, gani nan Sa'a." Ko da Asiya ta je, mai gadi kin barin ta shiga yi, ba irin tijari da bata yi mishi ba, amma ya hana ta shiga. Tana ashar ta bar gidan tare da cewa, "Yau za ku san ni Asiya kuka taɓo, sai na tarwatsa rayuwar ku." Jidda mai adaidaita ta tarar da niyyar zuwa wajen bokanta, sun zo daidai za su bi wata hanya, wata babbar mota ta kawo kai, ji kake kwatsam motar ta faɗo musu, an kwafsa gagarumin hatsari. Mutanen wajen cikin tashin hankali suka shiga ba su taimakon gaggawa, don ba su yi zaton za a fiddo rai a wajen nan ba, don mai napep ɗin ma nan take mutu bai shura ba. Asibiti aka wuce da su. A lokacin baka iya gane wacece Asiya, ta jikkata sosai, ga duka karaya uku, biyu a kafa, ɗaya a hannu. Wanda ya ja musu accident ɗin Allah ya sa bai gudu ba, shi ya kawo su asibiti. Lokacin da ta farka, ihunta kawai ya kauraye asibitin, ihu take tana kururuwa don ita kaɗai ta san azabar da take ciki. Ƙarshe dai duka yadda likitoci suka so gyara kafar, ƙin gyaruwa ta, dole sai yanke kafafun aka yi, hannun kuma aka yi ɗori, wanda shi mai motar ya biya komai. Sa'adatu ko jin shirin yayi yawa har ta sha kukanta ta gaji. Allah ya taimake ta, a cikin ɗakin akwai firij da ruwa da lemuka a ciki da kuma su biskit da su madara da dai abin da ya danganci fruit. Idan yunwa ta ciwo ta sai ta janyo su ta ci. Kullum cikin kuka take da tsinewa rayuwar da ta zaɓa wa kanta. Gashi banda wari ba abin da gabanta ke yi, warin mugunya, ita kanta warin damunta yake, sai dai ta sha kukanta ta gode Allah. Cikin sati guda Umma ta samu sauƙi sosai, dan a ranar ta farfaɗo sosai, su Najima suka yi farin ciki. Umma ko ranar ta sha kuka da nadamar abubuwa da dama a rayuwarta. Ko da ta farka ta ga Najima, kasa haɗa ido ta yi da ita, kunya duk ta bi ta baibaye ta. Bata gama jin kunya ba sai da Abba yi mata bayanin Najima ce silar samun lafiyarta. Ranar Umma ta sha kuka, ta ce, "Yarinyar da na tsangwama na wulaƙanta ita da mahaifiyarta, gashi yanzu ita ce silar ceto rayuwata. Don Allah Najima ki yafe min, na san haƙƙin ku, ke da mahaifiyarki ne ke ta bibiya ta." Girgiza mata kai Najima ta ce, "Dan Allah Umma ki daina magana na, ni ba ki yi min komai ba kuma ban riƙe ki da komai ba. In ma kin yi min na jima da yafi miki, ai ke uwa ce a gare ni. Dan Allah ki daina magana nan, sai na ɗauka kamar ma baki ɗauke ni ya ba." Rungume ta Umma ta tana jin soyayyarta da bata taɓa jin ta ba sai yanzu, ta ce, "Nagode Najimat, Allah ya yi miki albarka da zuri'arki, haƙiƙa ke ɗin ya ce ta gari." Ita dai Najimat murmushi kawai take, sannan ta ɗauko ruwan ti ta dinga bawa Umma a hankali, sai da Najimat ta san yadda ta yi ta kwantarwa da Umma hankali har ta daina ɗan jin kunyar ta. Abba da Najib sosai suka ji daɗin fahimtar junan da suka samu. Suna haka ‘yan gidan su Najima suka shigo su dukansu tare da kayan dubiya niki-niki. Ya jiki suka yi wa Umma, ta amsa musu cike da jin kunya. Abba da Abi ko hirarsu suke yi sosai da Cif ko a kunyace ya gaishe su suka amsa mai ba yabo ba fallasa. Umma ko sai yanzu take karewa Abi da Najimat kallo, tana jinjina tsananin kamannin su, sai yanzu take ganin kamar da aka ce suna yi rai da kwabo. Shi ma ɓangaren Abi hakan ta kasance. Gaban Najimat ne ya faɗa ganin shigowar Junaid tare da twins. Najib ko da ya ɗora idonsa akan yaran, gaban shi ya faɗi sakamakon ganin kyakkyawar yarinya bai kama da shi rai da rai da ya gani, shi kuma ɗayan shi kuma bai kama da Najimat. Daga gani dai ya gane twins ne. Suna shigowa Abba cikin fara'a ya ce, "Kai, masha Allah, twins ne suka zama haka." Sai lokacin Umma ta kalle su, ita ma sai da gaban ta ya faɗi ganin mai tsananin kama da Najib, namijin kuma bai kama da Najimat. Farhat ce da ke jikin Junaid ta ce, "Uncle, mu tafi, ni ban son zaman hospital ɗin nan," ta faɗa tana yatsine fuska. Dariya duk 'yan ɗakin suka yi. Abba ya ce, "Lallai Farhat kin yi baki kenan, to tawo mu gaisa mana." Makale ka faɗa ta yi, "Ba za ki zo ba?" I, ta faɗa tana tsotsar yatsa. Ganin Fuad ya je gurin Najimat, ita ma rugawa ce ta je ta rungume ta, ta fara shagwaba, ta ce, "Mommy, yau ban ganki ba, wayo kika yi mana kina tawowa wannan wajen mai warin wani abu?" Shafa kanta Najimat ta har lokacin gaban ta faɗuwa yake, ta ce, "Sorry Mamsi Angel, yau ai muna tare ko? Ki cire yatsan nan, ba na hana ki tsotson yatsa ba." Kin cire yatsan Farhat ta yi, ci gaba da karewa ɗakin kallo ta yi. Fuad ne shi ma yana kalle-kalle, can ya hango Najib da ya zuba musu ido yana kallon.
Zuciyar shi na ta yi mishi sake-saken abubuwa da dama. Ware idanu yayi kamar irin ya ga abin al'ajabin nan, tare da rugawa yayi wajen shi, tsaye yayi tare da fara shafa fuskar shi. Can kuma yayi dariya, shi ma dariyar Najib yayi mai, yana jin wani abu da bai taɓa jin shi ba gami da yaron. Fuad ne ya ce, "Mommy, juyo ki ga photocopy Farhat." Sosai gaban Najimat ya fara ya ƙara faɗuwa, ta fuske kamar ba da ita yake ba. Farhat na jin haka ita ma ta ruga wajen shi tare da ɗarewa cinyar shi, ita ma shafa fuskar shi ta fara, lafewa ta yi jikin shi ta ce wa Fuad, "Yaro, ni ma na samu mai kama da ni, tunda kai kullum ake cewa da mommy kake kama, ni ma na samu photocopy na ko?" Ta faɗa tana kallon Najib. Murmushi ya yi mata dan ya ma kasa magana, so yake ya tabbatar da abin da zuciyar shi ke raya mishi. 'Yan ɗakin hankalinsu duk yana wajen su, musamman Najimat da ita kaɗai ta san yadda take ji, dan tsoro take Najib ya gane yaran shi ne. Umma ce da ita ma mamaki ya cika ta, kallon su Najimat ta yi ta ce, "Najimat, yaran waye?" Shiru Najimat ta yi, gabanta na faɗuwa, ta kasa magana. Abi ta kalla ta ce, "Dan Allah yaran waye? Sun burge ni wallahi." "Yaranta ne," Abi ya bata amsa. "Yaranta kuma?" Umma ta faɗa cike da mamaki. Ɗagowa Najimat ta yi ta kalli Abi ta girgiza mai kai. Tashi ta yi cikin sauri tana hawaye, ta maza ta je ta ɗauki Fuad da ke jikin Najib. Farhat ta ce za ta fusgo daga jikin Najib. Kuka Farhat ta fasa ta ce, "Ni mommy ki bar ni wajen shi, na yi nauyi daddy." Tsawa Najimat ta daka mata ta ce, "Wallahi kika bari na ƙara saƙon ɗaya baki taho ba sai na ci ubanki." "Sai ki ci uban nata, marar kunya, a gaban mutane sai kin gwada ikon yarki ce ko?" cewar Anti Nafisa. Hawaye Najima ta fara ta ce, "Anti, ni ban ce ba, kawai gida za mu tafi, wanka zan yi musu." Najib ne ya ce, "Abba, kun sanya ni cikin duhu, na ji kuna cewa yaran Najimat ne, yaushe ta haihu ban sani ba, kuma ma yaran waye, tunda dai na san da igiyar aure na a kanta ta taho, bari a ce aure ta yi ta haihu, ni duk kaina ya kulle, ku yi min bayani dan Allah." Sosai jikin kowa da ke wajen yayi sanyi. Cikin zafin nama Najimat ta warce Farhat da ke kuka, ta yi waje da su tana kuka. Tashi Najib ya bi bayan su yana musu magana, ta yi banza da shi har ta isa mota, ta maza ta saka yaran ta kulle motar, za ta zagaya ta shiga driver seat, ta ji ya maza ya riƙe mata hannu, idanuwan shi sun haɗu sun yi jawur, ya ce, "Ke wai wannan wani irin iskanci ne, wani irin abu ne kike mun? Kar ki ga na ƙyale ki tunda muka zo kike mun iskanci, ko dan kin ga ina bibiyar ki, ni da kika yi wa laifi ni ya kamata na yi fushi da ki, amma kuma ke ce ma kike samun damar yin fushi da ni. Me na yi miki Najimat da kike azabtar da zuciyata?" Kuka Najimat ta fashe da shi ta ce, "Ni dan Allah ka rabu da ni, so kake yi hankalin mutane ya dawo gare mu, please ka fita daga harkata. Kamar yadda ka ce a gaban matarka baka san ni ba, to ni ma hakan take, ban san ka ba, ban san ka ba, ka rabu da ni mana." "A'a, me zan maka?" Kwantar da murya Najib yayi ya ce, "Please ki yi haƙuri mana, ki saurare ni, duk abin da na yi a lokacin nan bana cikin hayyaci na, ki yi haƙuri dan Allah, na baki haƙuri, ki bari mu fuskanci juna." Ƙwace hannunta daga jikin shi Najimat ta ce, "Na ji, na haƙura, shikenan ko? Sai ka rabu da ni. Wannan wace irin maita ce?" Tsawa Najib ya daka mata ya ce, "Wai ke wace irin zuciya ce da ke? Dan kin ga ina son ki shi yasa kike min wulakanci? Ke baki ga abin da kika min ba da aure na akan ki kika tsallako kika ci gaba da rayuwar ki firi, ni ban yi fushi ba sai ke ce zaki fushi?" Tsaki Najimat ta ja ta ce, "Ni ba wani auren ka a kaina malam, in ma akwai shi ka sake ni mana in dai kana da zuciya." Ɗaga hannu Najib yayi zai sharara mata mari, ya ji an riƙe mishi hannu. Juyawa ya ga Junaid ran shi a ɓace. Junaid ya fara cewa, "Kai mahaukacin ina ne? Ka zo har asibitin ta ce zaka ci mata mutunci, kai waye?" Idanun Najib sun haɗu sun yi ja, ya ce, "Kai kuma asuwa, uban me haɗin ka da ita?" Murmushi Junaid yayi yana wani lumshe ido ya ce, "Saurayinta ne wanda zai aure ta, ko ma in ce mijinta." Dan bai ƙarasa abin da zai faɗa ba Najib ya kai mishi wata shaƙa ya ce, "Matar tawa kake laƙantawa da budurwarka? Ai ko yau zaka san ka shiga gonata, daga kai har ita yau sai kun san waye ni." Kafin ka ce me, dambe ya kaure tsakanin Junaid da Najib. Dan Allah ya sa shi ma Junaid ɗin ƙarfafa ne, da ba ƙaramin jigarta shi Najib zai ba. Najimat ko duk ta bi ta rikice, da ƙyar security ɗin wajen suka iya raba su. Tatar baki kawai suke. Najib wajen Najimat ya nufa, wani security ya riƙe shi. Suna haka su Abi suka fito da suka samu labarin abin da ke faruwa. Nuni da hannu abban su Najib ya yi wa Najimat da ta ja mota ta tafi. Hankali tashi ta ja mota ta tafi. Ita kanta a matuƙar ruɗe take da ganin yanayin Najib, ga kuma haushinta na Junaid da yake neman ya ja mata wani abin. A haka ta isa gida tana kuka. Su Abba ko da ƙyar suka lallashi Najib, don ranar mahaukaci ya zame musu. Da ƙyar Abba ya lallashe shi suka koma hotel ɗin da suka sauka. Lallashin shi kawai Abba yake dan ya san halin ɗan nashi, in yayi irin wannan zuciyar.
Sai dai lallashi. Ko da suka isa gida, a guje ta yi bedroom ɗinta ta faɗa kan bed tana kuka. Twins ne su ma duk da suka ruɗe suna kuka. Tana kuka suna ta bata haƙuri, suna cewa, "Mommy, ki haƙuri, ki daina kuka. In mu muka miki laifi ba za mu sake ba." Mommy rungume su ta yi, a haka suka ci gaba da kuka. A haka har su Abi suka dawo suka same ta, lallashinta sosai suka dinga yi. Abi ya dinga mata faɗa, tana tayarwa da 'ya'yanta hankali. Da ƙyar aka samu ta yi shiru ta ce, "Abi, dan Allah kar ku faɗa mishi, yaran shi ne, zai raba ni da su, ba zan iya rabuwa da yarana ba." Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. "Ki kwantar da hankalinki, ba wanda ya faɗa, baban da kanshi ma ya hana a sanar da shi. Ki yi haƙuri kin ji Najimat Abi ɗinta, ba mai raba ki da yaranki sai mutuwa." Sai sannan Najimat ta ɗan ji sanyi a ranta. Ginin ranar Najimat sukuku ta yi shi, ko asibiti bata koma ba. Sauran likitoci kawai ta kira ta ce su kula da marasa lafiya, sannan ta yi musu bayanin komai da za su yi ma Umma. Tun daga ranar Najimat bata sake komawa asibitin ba. Ɓangaren Najib ma haka ne, don har wani zazzaɓi yayi ba abin da ke ƙona mishi rai sai maganar Najimat wai ya sake ta da kuma maganar ta Junaid da saurayin ta ne. Idan ya tuno maganar nan ji yake zuciyar shi kamar za ta tarwatse. Ba irin tambayar da bai yi wa Abba ba akan twins yaran waye, Abba ya ki bashi amsa. Daga shi har Umma ba wanda ya sanarwa. Umma sanda ta cika sati 2 ta warke garis, sai abin da ba a rasa ba. A ranar Najima ta kira aka ba su sallama bayan manyan magunguna da ta sanya aka ba Umma, kuma aka yi mata bayani yadda za ta sha su, don ta yi alƙawarin ba za ta ƙara komawa asibitin ba don ba ta son abin da zai sake haɗa ta da Najib ɗin. Ranar da aka sallame su, Abba da Umma gidan su Najimat suka nufa. Bayan da Abba bai yi ba akan su tafi tare da Najib, ya ce bai zuwa. Ranar Abba sun yi wa su Abi godiya sosai sosai, suka ji daɗin zuwansu don sun ƙara fahimtar juna. Umma ta so ta yi maganar yaushe Najimat za ta koma, amma kunya ta hana ta. Abba da Abi sun keɓe sun yi magana wadda ko ni ban san me suka ce ba. Tukunna suka yi bankwana bayan su Abi sun cika su da abun arziki. Washe gari tun da safe su Abba suka ɗaga Najeriya, wanda Najib har lokacin shi kaɗai ya san yadda yake ji game da abin da Najima ta yi mai. Bayan sun dawo gida sun huta, ranar gidan cike yake da 'yan dubiya. Su kai da sukari su Hajiya kai duk family ɗinsu sun je sun duba Umma. Fina ko tare suka zo da Anti Amarya, wanda a kunyace Umma ta dinga mata magana. Daga ƙarshe ta nemi yafiyarta, ta ce ta yafe mata. Cikin ƙanƙanin lokaci Umma da Anti Amarya suka fahimci juna sosai, don har fira ta kaure tsakaninsu. Ita kanta Umma bata ji daɗin rabuwar Anti Amarya da Abba ba, duk da kishiyarta ce, amma bata ji daɗi ba. Ana firar ne Fina ta ba su labarin abin da ya faru ranar da ta je gidan Najib da layin da ta gani. Bata ɓoye musu komai ba. Kowa na wajen sai da ya jinjina lamari na Ubangiji, don shi ne ya shirya komai da asirin su Sa'adatu ya tono. Sun san wannan addu'a ce. Allah wadare suka yi da halin su Sa'adatu, musamman Najib da shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyar shi. Abu goma da gomiya tara tuni shi ya fita sabgar Sa'adatu. Yanzu abin da Najima ta yi mai ya fi komai bakanta mai rai. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Ya taɓa ki